الله ثم سلامه يا موت نفسي والفاء يحيى عليه صلاة الله ثم سلام
سلامه أقول
بها والمماتي كذا المحيا عليه
عليه صلاة الله ثم سلامه بها أرتقي داري إلى ذروة العليا. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أبدا للعبد بالمصطفى لقيا.
عليه صلاة الله ثم سلام تداركني فضلا لما فاتني سعيا عليه مع الآل الكرام وصح مدى كوننا بالمصطفى نرزق السقيا.
سلامه أبي
نعم.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Shehu ya ce alaihi salatullahi summa salatin Allah ya tabbata ga shugaba summa salamuhu
نعم. بها موت نفسي والفؤاد بها.
wanda da albarkacin wannan salati zan samu mautu nafsi mutuwar zuciyata, nafsuna ta mutu, wal fa'adu biha ya haya yaza kuma ita zuciyar da ta rayu biha da albarkacin wannan salati.
نعم. عليه صلاة.
Yawwa shi.
نعم.
Ba a fassara na raguwar ba na shi.
Hmm?
Karatu nan ba a fassara su ba.
An fassara.
Na muje ba fassara su ba?
An fassara
Hmm? To muje bihi karsakani. Bihi karsakani ya ce bihi da albarkacinsa ne hubbu ahmada soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saƙani ta sayar da ni wato ƙarƙafan giya wadda take intacciyar giya.
حب أحمد سكرت
Don haka sai na yi maye, amma fa maye fa irin na soyayyar annabi. Yawwa.
فلا أسهو حياتي مدى الدنيا.
Ya ce kuma mayan da ne ba zan taɓa watsakewa ba tsayin rayuwata matuƙar duniya ba zan taɓa watsakewa daga wannan mayan da na shiga na soyayyar annabi ba.
سقى الله أرضا بالعقيق والسلم
Ya ce Ubangiji ya shayar da wata ƙasa bil aƙiƙi, ita ce aƙiƙu. A nan aƙiƙu wani waje ne a Madina, wa sal'ihi da kuma sal'u, karatun da muka yi ɗazu.
والسلم.
Kawo kwarin aƙiƙu da sal'u za ga masoya suna ta faɗan kwarin nan, in ka je Madina ma ka rasa inda yake.
نعم. والله.
Amma faɗa saboda me? Saboda wanda yake garin. Don haka garin ya samu daraja da wanda ya sauka a cikin wannan gari. Maƙarra habiballahi, wato matabbata ta manzon Allah masoyin Allah shine annabi.
سقى لها سقى.
Wato shayarwa ta tabbata gare ta, a shayar da ita ne.
عليه صلاة الله ثم سلامه
Ya ce salatin Allah ya tabbata gare shi summa salamuhu.
بها موت نفسي والفؤاد.
Ya ce da albarkacin wannan salati nake samun wato mutuwan nafsuna. Wal fa'ada haka nan zuciya ya haya biha ita ma take rayuwa da albarkacin wannan salati.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Domin shi wato sai nafsu ta mutu ruhi yake gyaruwa.
نعم. Gaskiya ne.
Idan nafsu bata mutu ba to kuma zuciya wato bayan da za a zuciya ta gyaru ta samu soyayyar manzon Allah yadda ake buƙata.
Na'am.
Mutum ya iya yin wato ikhlasi a cikin ayyukansa, ko mutum ya iya gabatar, ya iya nufar Allah duk inda da nafsu wannan ba zai yiwu ba. Shi yasa kaga a cikin hadisi ingantacce, hadisin Nu'man, manzo Allah yake cewa inna fil jasadi mudghatan,
Na'am.
akwai wata tsoka a cikin jiki, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓace dukkan jiki ya ɓaci. Ya ce ala wahiyal qalbu, na'am wahiyal qalbu ita ce zuciya.
Na'am.
Idan zuciya ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan zuciya ta ɓace dukkan jiki ya ɓace. An fahimta? Shi yasa za ga su sufaye ga baki ɗaya suka raja akan ita wato ita gyaran nafsu.
Na'am.
Saboda ita in zuciyarka ta ɓaci, zuciya ba ta gyaru ba, to wannan za ta ja ka ne zuwa ga wuta. Sharrin zuciya ya fi na shaiɗan. Yawwa, ita gabaki ɗaya wato halaka take jan mutum ita nafsu. Shi yasa za ka za a cikin zancen sufanci da malaman sufaye suka yi, akwai wanda suka ce maudu'uhu zuciya. Inda shi sufanci gabaki ɗaya inda yake kula da shi, shi zuciya. Nafsu, ya tsakaninka da Allah, ya kake jin Allah, idan ka yi kwana kana raka'o'i 1000, ya zuciyarka a lokacin tsakaninka da Allah, me ka nufa da wannan abun? Idan ka je ka yi sadaka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi ayyuka na alheri, ya kuma ihlasinka da wannan, ya ihlasinka a cikin wannan. Yawwa, shi yasa shi ya ce da ita ce mutuwan nafsuna Kuma da ita ce zuciya take rayuwa. Duk da fu'adin da nafsu da kalbu da ruhu duk abu ɗaya ne, kawai bambancin maratubu ne. Idan mutum yana kan nafsu to yana kan shahawa. Idan mutum yana kan nafsu yana tsantsar shahawa. Shi yasa babu wanda bashi da nafsu sai manzan Allah. Kaga Ubangiji ya turo aka yi manzan Allah wani irin aiki da ba a taɓa yi wani ba. Gashi daman shi mai tsarkin zuciya ne, komai nasa haske ne, amma aka zo aka wanke zuciyar, aka wanke zuciyar, aka famule a imanin wa hikimata, aka cika ta da imani da hikima. To amma wanda ba shugaba ba, in dai kana kan nafsinka to tana kan shahawa. Idan ta juya kuma ta koma kan kalbu, to daga nan ne kuma shi kenan za ta iya fadawa ta zuwa alheri, ta karɓi gaskiya, wani zubin ta a gaya mata alheri ta karɓa, ta fara cafar abubuwa na alkhairi. Yawa idan ta koma kan ta shiga akalu kuma, to a nan ne kuma shi kenan wato za ta dinga fahimtar wato sirrin zancen Ubangiji, za ta dinga fahimtar wato irin wato asrarin Ubangiji da yake cikin kaunu, cikin alam, idan tana kan akalu. Idan kuma ta isa maƙamun ruhu, to daga nan kuma ta fara zama kuma wato mahalli na saukar asararan Ubangiji ta jalliyatu. Idan tana ruhu shikenan komai kuma alkhairan Ubangiji sai shiga cikin wannan zuciyar, zuciyar kuma ta kai haske. Idan ta isa kuma ga sirru, to a nan ne kuma shikenan ta samu tamkini, ta samu tahaqquqi a cikin sha'anin Allah. Idan ta kai kuma sirru ita zuciyar, shi yasa za ga shi ne yana mana zance ce akwai daga bayan Allah kaɗan ne yake cewa wanda suka yi muƙamin ruhu, wanda yake gaya mana yake cewa kaɗan ne wanda suka kai muƙamin ruhu, wanda ga baki ɗaya su babu ɓanna a tare da su. Har yana cewa a zamanin sa yana cewa ni wanda na riska sun kai muƙamin ruhu, sun kai ƙololuwa. Yake faɗa ya ce ba Maulana Sholi Islamu, za ga yana faɗa irin Shehu Atiku, yana faɗan Shehu Gibrima, yana faɗan Shehu Abul Fatahi, duk Shehu ya faɗe su, da Shehu Maduba Jilani da kuma wasu ma daga cikin bayan Allah. Shehu na irin sai ya ce waɗannan sun kai martaba a cikin makami na ruhi na cikin wilaya. Duk Shehu ya gaya mana nan ko yawa, da kuma wasu su haka da ya dan farfaɗa yana cewa kaɗan ne haka. Yawa, to shi sa za ga su bayan Allah sun shagala zuwa ga ita gyaran zuciya. Yawa, kaga Shehu Jibril yana cewa shi sirrin kuma har zuwa mataki 11 ne, sirru sirru sirru. Yawa, to duk a ruhi ne a cikin zuciya. Yawa, shi sa Allah ya gyara mana zuciyarmu. Shi sa kaga wato a cikin Ruhul Adab shi yake cewa lin nafsu aibun lil fu'adu aibun lirruhi aibun laysa fihi raibu. Ita tana kuma za ga sufaye suna cewa wato irin yadda wato adadin kamalata na Ubangiji yake, haka irin haka nafsu take ita kuma da abubuwa da yawa nabin nabin ne da sharri da sa'isu a cikin ita nafsu. Yawa, shi yasa su sufaye likitocin zuciya ne. Su in sun zo, kamar yadda su malamai faƙihai ba abin da suke duba in banda aikinka na jawaruhu. Yawa, ya ka gudanar da sallarka, ya kai alularka, ya sha'anin wanka ne, ya ciniki ya tabbata kaza, amma ba ka ji suna magana ya kuma sha'anin zuciyarka fa da kake aikin a ina zuciyarka take, su ba ruwansu da wannan. Kamar yadda malaman aƙida su kuma akan harkar aƙida za a gani, malaman ƙira'a za ga harkar su ba ruwansu da wasu ayyukanka, kawai su abin da suke ba ya kake talaffuzin alƙur'ani, malaman ƙira'a. To su kuma sufaye duk wannan sun ajiye su, abin da suke magana akan su zuciya, su kuma harkar ruhi ita ce tasu. An fahimta? Yawa, shi sa mutum ya dinga ƙoƙari ba abin da yake gyara ruhi irin arwadin nan da muke na masha'ihu na ambatan Allah, shine abin da yake gyara zuciya. Yawa, na'am. To mu je, Allah ya taimake mu.
عليه صلاة الله ثم
Alayhi salatu lillahi summa salamu akunu biha hulwal mamati kazal mahawa. Yace da albarkacin wannan salati da taslimi in zamo wato mai daddada da dada a wajen mutuwa, haka nan kazal mahaya, haka nan rayuwa, a cikin rayuwa in zamo haka.
عليه صلاة الله ثم
Alayhi salatu lillahi summa salamu biha, da albarkacin wannan salati artaki ya zama na hauhawa mutukar zamani na ila zurwatul aliya, zuwa kololuwar ɗaukaka. Alayhi salatu lillahi summa salam biha, da albarkacin wannan salati alluqya ya zama haɗuwa bil Mustafa, haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata lil abdi ga wannan bawa.
Abadan, har abada, ya zama ina haɗuwa da annabi.
عليه صلاة الله
Alayhi salatu llahi summa salamuhu tudarukuni, ka riskan min da lima fatani, da abin da ya tsere min, sa'ayan na aiki, fadalan dan fadala.
أبدا لما عليه مع الآل الكرام وسابه.
Ya ce salati ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama tare da alinsa masu girma da sahabihi da sahabbansa.
مدى كنا
Mada kaunina bil Mustafa nurzaku suqiya, matuƙar kasancewanmu wato nurzaku ana shayar da mu as-suqiya shayarwa, bil Mustafa da albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Insha Allah gobe in muka yi karatu kuma sai bayan babbar sallah, gobe ne za mu rufe karatu insha Allah.
Fatiha da salatul fati. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. Allah ya saka da alkhairi, Allah ƙara fatihi wannan karatu, Allah ya sa ya zauna a zukatanmu. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, Halifa Allah ya taimaka masa, Allah ƙara masa jan gora, ƙara masa ƙwarin gwiwa, barka sayyidina Rasulullahi. Dukkaninmu Allah ya biya buƙatunmu, marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Dan yaro Allah ba shi lafiya, Allah ba shi luɗufi, barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.